Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 32. Dole suna aikata wani abu a bayan motar. Ƙoƙarin zuge zip ɗin doguwar rigarta yake ta yi saurin riƙe hannunsa. "A mota muke, my charm," ta faɗa lokacin da bakinsu ya rabu. Ya jima yana kallon idonta kafin ya tashi daga kanta. Ita ma ɗin tashi ta yi ta ɗau ɗankwalinta tana ɗaurawa. Tun da ya juyar da kansa gefe bai sake juyowa ya kalle ta ba. Numfashi kawai yake saukewa da sauri da sauri. Ita kam kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Najida kiran Mom ta yi a kan su dawo su ɗauke ta, da yake motarsu ta riga ta yi nisa. Cikin Daddy da Mom ba wanda ya tambayi dalilin da ya sa ta sauka a motar su Farida, tun da dama tun farko bai kamata a ce ta shiga ba. Ta zauna a gaban mota sai tsaki take yi tana ƙara jin tsanar Farida. Ita fa tun ranar farko da ta ga Farida yarinyar ba ta mata ba, balle yanzu da take jin ina ma tana da yacce za ta yi ta raba Najib da Farida, saboda tsanar da ta yi mata. Motoci ne cike maƙil a compound ɗin gidan lokacin da suka shigo. "Ya na ga gidan ya cika haka?" Juyowa ya kalle ta kallo irin kin fi ni sani ai. Wayarta ta ɗauko ta kira lambar Mom. "Mom, gidan a cike sosai kamar wanda ake biki." "Dear, walima ce za a yi." "Oh, ga mu nan ma mun iso." Katse wayar ta yi tana jira motar su Daddy ta shigo. "My charm," ta kira shi a hankali. Ɗaga mata gira ya yi. "Wai an shirya maka walima. Yacce aka cikan nan na san za a yi hayaniya. Ko mu wuce kawai ka je ka yi wanka ka kwanta?" Girgiza mata kai kawai ya yi. Sai da Mom ta zo ta ƙwanƙwasa musu window kafin suka buɗe ƙofa suka fito. Yana fitowa daga motar ya fara kallon gidan nasu. Tabbas ya tuna gidan. Hakanan kuma ya tuna cewa shi ya zana gidan lokacin ma yana digiri ɗinsa na farko ne. Wannan karon Daddy ne ya kama hannunsa suka nufi hanyar garden inda aka shirya walimar. Farida kam cikin gida ta wuce bayan sun yi musayar harara ita da Najida. Tana shiga ta tadda baƙi sun cika falon ƙasa. Kusan ba zai fi mutum biyu ta gane a ciki ba, sauran duk baƙin fuska ne a wajenta. A tsanake suka gaisa kafin ta haura sama. Wanka ta yi da ruwan zafi sosai saboda jikinta da ke mata ciwo. Bayan ta fito ta shafa mai ta ɗau wata atamfarta riga da siket ta sa. Dariya ta fara yi lokacin da ta kalli kanta a madubi, ta ga yacce kayan ya mata ruwa. Gaskiya yanzu kam ta yarda ta rame sosai. Cire kayan ta yi ta je ta ɗauko wani gown kalar abin cikin ƙwai. Zanen adon flowers da ke jikin kayan kuma ja. Ba wani kwalliya ta yi ba, powder ce kawai da kwalli. Sai ta ɗan goga jan lipstick kaɗan a lips ɗinta. Tana yafa gyalen tana murmushi. Ta ya ba za ta yi farin ciki ba? Ta ya fuskarta ba zai zamo ma'abocin murmushi ba a koda yaushe? Kamar yau fa take cikin nishaɗi saboda first kiss ɗinsu. Ga shi duk da matsalolin da suka fuskanta, duk da ƙaddara da ta afka musu, Allah ya sake dawo da wani ranar da suka sake sharing kiss. Akwai lokutan da take jin kamar ba zai tashi ba, amma sai ta dake ta dinga maimaita wa kanta cewa ita da Najib akwai rayuwa mai tsawo a gabansu, rayuwa mai tarin farin ciki da annashuwa, rayuwa da za su ga 'ya'ya da jikokinsu. Wani abu ta tuno da ya sa ta rufe fuskarta, tana murmushi, tana kuma fatan Allah ya sa wannan rana ta iya jurewa, ta daure ta faranta masa rai sosai. Kiran Ummi ne ya katse mata dogon tunanin da ta tafi. "Mun iso gidan naku, ki fito ki shigo da mu." "Ummi na yaushe a gari? Shi ne ba ki ce za ki zo ba?" "Ba na son surutu, ki fito yanzu. Ba ni ɗaya ba ne, har da su Baba Sabuwa." "Yee, ga ni nan zuwa." Taro ne da ya haɗa manya-manyan mutane, 'yan uwa da abokan arziki, wanda aka gayyata da wanda suka zo gayyar soɗi. Duk an cike garden ɗin maƙil. Manya-manyan tent huɗu aka kafa, amma sun cika maƙil har ma wasu ba su samu wajen zama ba. Abinci kam masha Allah, domin an yi varieties kala-kala. Caterers aka ɗauko suke serving mutane abinci. Malami aka kira ya fara buɗe taro da addu'a, kafin Daddy ya yi jawabin godiya da kuma farin ciki da yake ciki a yau. Daddy ya yi hawaye lokacin da yake bayyana halin da suka shiga da Najib ya shiga coma. Tun ana ƙirga kwanaki da satuttuka, aka koma ƙirga watanni. Daga ƙarshe ma da Allah ya tada shi sai da aka yi kusan wata 2 cur, kafin ta kai har yau yana tafiya normal, yana magana yana kuma gane mutane. Gaskiya Allah abin godiya ne.
Bayan ya gama jawabi aka kira Najib. Najib ya karɓi mic ya yi taƙaitaccen jawabi, wanda godiya ce ga dukkan wanda suka taya shi da addu'a da kuma wanda suka dinga ba da lokutansu mai muhimmanci suna zuwa duba shi a asibiti, bayan sun san ba ganinsu zai yi ba, balle ya ji su. Har ya miƙa wa MC mic ɗin sai kuma ya karɓa ya ce, "Aisha Farida Salihu shall please come here." Farida na zaune kusa da su Ummi ta ji abin da ya ce, dama tun da ya fara magana hankalinta ke kan shi. "Mrs. Jibo," ya sake kira. Duƙar da kanta ta yi tana ƙoƙarin danne hawayen da ke shirin zubo mata. "Farida, ba za ki je ba ne?" Muryar Ummi ya doki kunnenta. "Mrs. Jibo, please come out," ya sake maimaitawa. A hankali take tafiya kanta a ƙasa. Ba wai kunyar mutanen wajen take ji ba, abubuwan da suka faru ne suke mata zirya a ƙwaƙwalwarta. Tana isowa wajen da yake ta ɗago ido ta kalle shi, shi ma ɗin ita yake kallo. Hannunta ɗaya ya kama ya jawo ta kusa da jikinsa sosai. Ga wanda ba su san wace ce wannan ba, ko suke tunanin mene ne alaƙata da ita, to dai Aisha Farida Salihu sakatariyata ce. Wurin ne ya ɗau hayaniya, domin da yawa sun san Farida matarsa ce. Ɗan murmushi Najib ya yi wanda ya ƙara bayyana kyawunsa. Ƙirjin Farida ya fara bugawa da sauri da sauri. Sannan kuma ta zama matata. Aurenmu bai cika wata 2 ba na yi hatsari na shiga coma. Na shiga coma na tsawon watanni. Kun san me ta yi? Aka haɗa baki aka ce a'a. Ta jira ni, ta kula min da gida da dukiya. Ta aiwatar da duk wani responsibility da mata za ta yi wa mijinta. Ba ta guje ni ba, ba ta ƙyamace ni ba, ba ta kuma nemi rabuwa da ni ba in my state. Ba kowace mace ba ce za ta iya abin da Aisha ta yi. Ina so ku sani cewa Aisha jaruma ce. Ya kalli Farida da ke kallon ƙasa idonta na hawaye, ya sa hannu ɗaya ya goge mata hawayen da ke fuskarta. "Na gode Aisha, na gode da komai." Fashewa ta yi da kuka mai haɗe da dariya. Ya ja ta jikinsa ya rungume ta. Gaba ɗaya wajen aka sa tafi. An yi ruwan hotuna kan kamar ba gobe, har sai da Najib ya gaji da tsayuwa. Ƙarshe da ya ji Hajiya na kama shi ya yi excusing kansa ya bar wajen. Yana ƙoƙarin shiga gida sai ga Sabrin ta biyo shi. "Nuri," juyowa ya kalle ta yana jin haushinta na taso masa tun daga ƙasan zuciyarsa. Lokacin da ta iso ya yi ƙoƙarin sake fuskarsa ya ce, "Sabrin." "Nuri, na san na yi laifi a baya, kuma kana fushi da ni, amma ka sani har yanzu ina son ka. Ba zan taɓa son wani kamar yacce na so ka ba. I love you, Nuri. Please ka ƙara ba ni wata dama." Kamar ya shaƙo ta ya haɗa ta da gini yake ji, amma ya dake ya ce, "I still have feeling for you, Sabrin, but you know I have a wife now." Maraice murya ta yi ta ce ba ta damu ba, ta ƙara da cewa, "Zan ƙara zama matarka, ko da ta biyu ce ba matsala." Najib ya yi murmushi ya ce ta bari idan komai ya lafa zai wa su Daddy magana. Murmushi ta yi ta zo za ta rungume shi ya ce, "Za mu yi magana anjima." Har ya shige ba ta bar murmushi ba. Ba ta ɗauka Najib zai karɓi buƙatar ta da wuri haka ba. Bayan ya shiga ɗakinsu ya ga komai na nan yadda yake. Ya kalli kayan da ta bari a kan gado, riga da siket na atamfa wanda ta sa da fari kafin ta canza su. "Clumsy Aisha, will she ever change?" Ya furta a fili. Farida kam sai da ta ga bayan taro, domin jama'a sun mata ca, kowa yana jinjina mata kan namijin ƙoƙarin da ta yi. Tun daga 'yan uwan Najib na ɓangaren Daddy da suka zo daga Gombe, zuwa 'yan uwan Mom da suka zo daga ƙasashe daban-daban. Mom ta nuna mata yayunta biyu maza da kuma cousin ɗinta, mahaifin Sabrin. Farida kam baki har kunne, domin kyauta kam ita kanta bata san iyakar abin da ta samu ba. Ƙur'ani ne a hannunsa yana karatu lokacin da ta shigo ɗakin. Yacce take jin jikinta idan bata je ta watsa ruwa ba, ba za ta gane ma kanta ba. "Aisha," ya kira sunanta. Ta juyo ta kalle shi har da lumshe ido. Yatsa kawai ya ɗaga ya nuna mata kan gado. Bin yatsar ta yi da kallo har idonta ya sauka kan kayan da yake kan gado. "Ba na son ƙa." "Na sani, na sani, kawai dai su Ummi da suka kira ni ya sa ban ɗage kayan a wajen ba. Mr. Bana son ƙazanta." Tana faɗa tana tattara kayan.
Kai fa ka dawo kenan ka yi ta yi wa mutane gadara da ɗaki, bayan ɗakin namu ne mu biyu. Bai kula ta ba, ya ci gaba da karatun da yake yi. Bayan ta fito daga wanka ta sa wata ƙaramar riga wanda ko rabin cinyarta bai gama rufewa ba. Ƙaton hijabi mai hannu ta sa ta zo ta ɗau sallaya ta tada sallah lokacin da ta idar baya ɗakin. Bata san ya aka yi zuciyarta ya raya mata kaza ya je nemowa ba. Haka kawai ta tashi ta fara duba hammata da gabanta ko ta yi waxing nashi da kyau. Ba ta so ya kalle ta ya faɗa mata kalmar da ke baƙanta mata rai ɗin nan. Mrs. Jibo, ba na son ƙazanta, yanzu kuma Aisha ba na son ƙazanta. Ta girgiza kai ganin komai na nan tsaf-tsaf, ba ta jima da gyara wajen ba. Ta fesa turaruka a ɗan filingin kayan nata sannan ta shafa turarukan jiki. Aishatu, anya wannan uban turarukan bai yi yawa ba? Ta tambayi kanta tana shinshina jikinta. Wajen Daddy ya je a can ɗakinsa, shi ma dawowarsa kenan daga rakiyar baƙi. Dad, you call me? Ya ƙarfin jiki? Alhamdulillahi. Son, abu biyu ya sa na kira ka. Na farko, lokacin da baka da lafiya Anas ya turo magabatansa, kuma na ba shi Najida. Mun saka biki ƙarshen shekara lokacin ta ƙare karatunta. Alhamdulillahi. Saboda hankalinmu na kan samuwar sauƙinka, shi ya sa muka jingine maganar auren a gefe. Amma yanzu tunda ka samu lafiya sosai, me kake gani? Mu ɗaga bikin ne ko kuma a bar shi a date ɗin da ɗin? Duk abin da kuka ga ya dace, ni ba ni da abin cewa. Abu na biyu shi ne maganar mahaifiyarka. Najib, don Allah ka gyara tsakaninka da mahaifiyarka. Ta yi kewanka sosai. Na san yanzu ba kamar da ba ne, tunda har kana kiranta da kalmar uwa. Amma still ka raɓe ta ka samu albarka a jikinta. Uwa fa uwa ce, Najib. Haka Daddy ya ci gaba da yi masa nasiha mai ratsa jiki. Ya jima yana hawaye kafin daga baya ya ba wa Daddy haƙuri tare da alƙawarin zai gyara. Ya so ya samu Mom a wannan dare, sai dai kuma bai san waɗanne kalmomi zai yi amfani da su ba. Shi ya sa ya haƙura har sai ya samu natsuwa sosai. Ana murɗe ƙofa ta yi saurin rufe idonta kamar mai barci. Tana kwance ne tun ɗazun tana jiran kaza da kuma abin da ake yi bayan kaza. Sai dai Najib bai shigo ɗakin da wuri ba. Jin bai zauna a kan gadon ba ya sa ta ɗan buɗe ido ɗaya ta leƙa shi. Mug ne a hannunsa yana shan tea. Ta sake buɗe ɗayan idon ta duba gefe da gefensa da kyau ko za ta ga leda ko take away, ba ta ga komai ba. Tana bin sa da ido har ya ƙarasa shan tea ɗin ya shiga banɗaki ya yi wanka. Kayan barci ya sa masu laushi baƙaƙe kamar yacce ya saba. Ya zo ya kwanta gefenta. Kashe wuta ya yi ya jawo ta jikinsa sannan ya fara barci. Bayan ta ji bakinsa na motsi alamar addu'a ya yi. Ta jima tana tunani kafin barci ya yi gaba da ita ba tare da abin da ta hasaso ya auku ba. Ba maganar kaza ba maganar abubuwa. Washegari ma baƙi ne suka yi ta zuwa gaisuwa tun da safe har yamma. Kafin su samu sarari ma sai da aka yi kwana 4 da dawowar shi gida. Da safiyar Juma'a ya shigo ɗakin mahaifiyarsa. Dad baya nan, ya tafi wani taro a Minna. Tana zaune a kan sallaya tana jan carbi ya shigo. Gwiwoyinsa ya sa a ƙasa ya ɗaura kansa a kafaɗarta. Mom, ki yafe min don Allah. Shh! Ta dakatar da shi, hawaye ne ke zubowa a idonta, wani na bin wani. Son, na yafe maka, ba laifinka ba ne kaɗai, har da ni. Maimakon na ja ka a jikina na nuna maka kulawa sai na bar ka haka nan har abin ya zo ya girma a ranka. I'm sorry, son. Ita hawaye shi hawaye. Uwa da ɗa sun jima rungume da juna kafin daga baya Najib ya janye jikinsa ya ce, Mom, zan sake yin wani laifin. Ki yafe min kafin lokacin. Son, mene ne? A hankali ya furta, Sabrin. Farida ta shiga kicin tana ƙoƙarin haɗa alala saboda sha'awarta da ta tashi da shi yau da safe. Sai ga Najida ta shigo kicin ɗin. Da alama shigowa ta yi don ta ɗauki wani abu. Ba gaisuwa balle sannu da aiki Farida ma ta yi kamar ba ta ganta ba. Adama, Adama, Najida ta fara ƙwala kiran sunan baiwar Allah. Wai ke wacce irin daƙiƙiya ce? Kin dai ga ba ta kicin ɗin nan dai ko? Sanin kanki ne sarai tana shayarwa yanzu. Ki dinga kiranta kamar wata 'yar cikinki. Matar nan idan bata baki shekara 10 ba za ta baki 8. Amma ki wage baki ki dinga kiran sunanta kamar wanda kuka yi wasan ƙasa tare. Adama, Adama. Kin ga ba na son shishshigi, Farida. Ban yi da ke ba, don haka kada ki shiga harkata. A hakan za a yi auren yarinya ba tarbiyya ba komai.
Ubanki da uwarki ne ba su koya min tarbiyyar ba. Maimakon Farida ta ba ta amsa sai ta zo ta kama hannunta. "Ki sake ni, ki sake ni Farida." Janta take yi Najida na turjewa, amma da ta ga uwar bari sai ta haƙura ta bi ta don ta ga iya gudun ruwanta. Ta san ƙarshe wajen Mom za ta kai ta. Ba ɗakin Mom suka shiga ba sai ɗakin su Faridan. Yana zaune a kan kujera yana ƙoƙarin duba wasu takardu. Yana so ya fara fita aiki ranar Monday, tunda yanzu ya gane kusan komai game da ayyukansa. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa shi juyowa. Yanzu suka gama daru da Farida kafin ta fita akan wai ta canza masa tsarin da ya jera kayansa. Gaban Najib suka tsaya. Kallonsu yake yana so ya gano me ke faruwa. Farida ta zage hannu ta falla Najida da mari. Shi kansa Najib sai da ya tsorata da marin nan. "Matar yayanki nake Najida, ni ba kishiyarki ba ce. Idan ba za ki ba ni girma da matsayi da Allah ya bani a kanki ba, to kuwa ki shirya, don kafin a yi bikinki sai na gyara miki zama a wannan gida." Ta juya ta kalli Najib ta ce, "Ka gaya wa ƙanwarka cewa ba na son raini, ko kuma idan na sa mata ƙahon zuƙa a gidan nan sai na zuƙe ta zut." Ta juya ta fita ba tare da ta jira amsar da zai ba ta ba. Najida ta tsugunna a gaban Najib riƙe da fuskarta tana kuka. "Big B, ta mare ni, ba yau ta fara ba, ta taɓa mari na." Dafa ƙafarsa ta yi ta ce, "Big B, ka rabu da ita. She is not good for you, wallahi ba ta son ka, kuɗinka kawai take so." Duk surutun Najida bai ce komai ba, kawai kallonta yake. Bai rarrashe ta ba, don haka da kanta ta bar kukan ta share hawayenta. "I love her Najida," ya furta a hankali. Najida ta ɗan zaro ido don ta yi mamakin kalaman Najib. Ita tunaninta duk yacce ta dinga gaya masa aibin Farida lokacin yana asibiti abin ya shige shi. "Why Big B, why? Akwai mata da yawa da ke son ka, wanda suka fi Farida komai. A hankali za ka ga wacce ta dace da kai." "Because I love her." Najida ta haɗa rai. "Ina son ki baby. You are my dearest sister. Na san abin da kike so na yi bai wuce na zaɓa tsakaninki da Aisha ba. Kar ki nemi hakan a wajena, domin za ki sha mamakin wanda zan zaɓa. Big B, na yadda ba kya son ta, ba ta kuma burge ki, amma ina so ki ba ta girma a matsayinta na wacce nake so. Big B, you are confused. Har yanzu baka san wace ce Farida ba. Har yanzu baka tuno rashin mutuncin da ta yi ta shuka maka ba. The girl is just a gold digger." Najib ya yi murmushi ya ce, "Kina son Anas ko?" Najida ta yi shiru. "Ba kya tunanin yacce kika ƙi ɗan uwanki Mustapha kika amince da Anas haka ƙannen Mustapha za su dinga ganin Anas a matsayin wanda ke son yin auren jari? Accept this simple truth baby. I love Aisha. Ba na tunanin kina yi wa Anas rabin son da take yi mini." To me za ta ce masa? Wani ƙorafi za ta kuma yi? Tunda wanda take tunanin zai ɗau mataki a kan Farida ya nuna mata yana tsananin son Farida. Gwiwa a sace ta tashi ta fita daga ɗakin. Yana ɗaura tie ta shigo ɗakin ɗauke da tire. Ta riga ta shirya tuntuni. Fita ta yi ta karɓo masa breakfast. Bayan ta ajiye tire ɗin ta ƙaraso gaban shi. Ya yi kyau sosai. Hannu ta sa tana gyara masa tie ɗin. "Ka yi kyau my charm." Murmushi ta yi ta ce, "Mu je ka ci abinci." Tea kawai ya sha sai ya ɗan tsakuri soyayyen dankali. Farida kam bayan toasted bread da ta ci guda biyu, sai da ta ci soyayyen ƙwai da potato ɗin sosai. Kallon yacce take cin abincin yake yi yana sipping tea. Lokaci guda ƙwaƙwalwarsa ta tuna masa ranar da Farida ke cin cucumber a mota. Ya yi murmushi. "Na sani za ka ce wannan matar ta cika ci ko? Ba na jurar yunwa ne. Ga ulcer da ta haɗe min biyu." Kalmar ulcer da ta faɗa ya sa shi tunowa da ranar da ta sa wa Sabrin yaji a gado har ta yi ƙaryar ulcer. Dariya ya fara yi saboda tunowa da ya yi da abin da ya faru. Tsayawa ta yi tana kallon yacce yake dariya. Ya mata kyau sosai. Direba ne ya ja su don a asibiti sun hana shi tuƙi. At least sai ya ɗau lokaci, ita kuma Farida har yanzu ba ta iya tuƙi ba. Suna fitowa daga mota ya bi building ɗin kamfanin da kallo. Akwai so many memories a wannan waje. Wasu ya tuna su, wasu bai tuna su ba. Tafiya suke a hankali, dukkan su biyun kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Daidai sun zo ƙofar shiga ya saka hannunsa cikin nata. Kallonsa ta yi ya ɗaga mata gira. Suna shigowa aka fara tafi. Wajen ya sha decoration na flowers.
Ga ƙatuwar banner da aka rubuta "Welcome Back Mr and Mrs Najib Jibo." Mutane da yawa da ba su halarci walimar gidan su Najib ba suka zo suna musabaha da Najib. To masu saurare.